Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Jama'a, yawanci abin da ba ma iya ganewa shine mu sami entry na market da kuma exit point na market, sannan kuma mutane da dama ba su iya using signals ba. Za ku ga cewa the moment idan ya baku signal, idan kuka ga some little amount of drawdown, maybe let's make it example, a ce an baka signal, an zo an ce ma kai wato sell. Let's bari na dawo da wannan abin zuwa ga 4 hours so that you will understand it better. Let's say wani an bashi sell around this place. Ba wai abin ya faru da ni bane ba, ina so in faɗa muku wani abu da ya kamata ku fahimce shi. Duk lokacin da kuka kasance masu traders, za ku ga cewa an baku sell around this level. Wato wannan level ɗin da nake muku bayani akai, yawanci yana faruwa ne as a result of breaking ɗin, wato wannan da ya breaking ɗin nan yayi sama. So wannan abin da ya faru a yau shine ko CPI aka yi news, wanda kuma news ɗin nan ya dragging ɗin kasuwan from here to here. Kun gane, tun daga nan kasuwa ta tafi zuwa nan wajajen. So mutane da dama yau sun samu mahaukatan kuɗaɗe. Wani a yau ya yi passing account ɗin shi na My Forex Fund, wani kuma a yau ya yi blowing ɗin account ɗin shi. Mutane suna nan da dama. So trading na news, wanda already na fara yin book akan yadda mutane za su ringa trading na book na news na. Once na yi completed na wannan books ɗin, na wannan book ɗin, insha Allah za mu fara delivery ɗin shi. Sannan yanzu it is on pre-order. Duk wanda yake da buƙata, muna discount, za ka yi pre-order, sannan kuma za ka shiga cikin VIP ɗinmu ya zuwa a cikin wannan book ɗin. Za ku ga cewa idan har ka yi pre-order, akwai live examples da muka yi, wato na bidiyoyi waɗanda za ka ga yadda ake trading na wato wannan news ɗin. Da Allah, once ka samu wannan strategy ɗin, kai ma za ka zama millionaire a ɓangaren wato forex trading. Wato yau shine wato rana ta farko da na ansa full payment na wato My Forex Fund, inda na requesting payout wanda za su biya ni dala 2,000 da wani abu na wato profit inda na samu. Wato account ɗin $20,000 na ansa, wanda already na yi pass ɗin shi, kuma na samu wannan kuɗin da za su biya ni. Duk da cewa wannan watan da ya zo dai gabaki ɗaya trading ɗin na ansa na account ɗin mutane, ina musu trading da shi na My Forex in the event of mai passing ɗin account ɗin. Gaba ɗaya dala 20,000 nawa muka siye shi? US$139 aka siye shi, wanda kuma already ga shi yanzu an yi wato passing ɗin shi. Sannan kuma akwai charges ɗin da ake sawa na abun nan na commission na wato wannan ɗinsu. So yana da kyau mutane ku fahimta yadda za ku ringa trading, kuma ya zama da cewa kun gane yadda ake bi ɗaya bayan ɗaya ana yin wato trading a inda ya dace. Yawancin jama'a idan aka baku wato signal na ainihin wato sell, sai ya zama da cewa kasuwar ta yi sama around this place a baku sell, is a long term trading. Duk inda aka ce an baku sell around this place, what you need to do is that ka sa stop loss and take profit. Yawancin jama'a abin da yake affecting din mutane ko idan ka sa stop loss, ka sa take profit, sai kuma ka je kana duba chart din, ka ƙyale shi. Is either it will hit your take profit ko kuma it will hit your stop loss. Idan ka muddin ka tsaya akan wannan tsarin, to insha Allahu once kai believing da mentor wanda yake baka signal, idan har yana samun 80% guarantee a wata na wato strategy din shi, you too you will make that 80% assurance of strategy da zaka samu a cikin wannan wata. So abin da nake so dama muku bayani kenan a gurguje, which is very important. Mutane da dama ba su iya trading ba. Za ka ga cewa a yaushe su suna ƙoƙarin su ga cewa a yaushe su idan su shiga trading, they want it to be in profit always. Market ba ta iya zuwa, sannan akwai manipulation na kasuwa, sannan kuma market sometimes idan ka shige shi, it will not go to your direction, sai ya tafi zuwa sideway direction up to at least 50 pips, 60 pips, 70 pips. All you have to do shine risk management. Risk management na koda yaushe ina muku bayani akan shi, which is very important. Idan kana da $100 account ɗinka ko $50 da kake trading da ita, ka yi join ɗin group ɗin, once muka ba da signal, use 0.01, enter the market. Idan another signal ta zo, use 0.01. Sai ga a ranar kana da $50 kan iya tashi da $10. $10 yanzu muka yi lissafin ta kuɗin Najeriya kusan naira 7,000 da wani abu ne, which is very okay for you. Sannan kuma kana da $100, use 0.01 still. In ka kuɗin ka kai $200, use 0.02 at least zuwa 0.03. Idan Allah ya taimake ka, a ranar kana fita da $30, $25 daily.
Me ka manta a cikin wannan abun? So haka wannan ɗin yake. Insha Allah ko da yaushe za ku ga cewa muna ba da signal, akwai stop loss. Sometimes it will hit our stop loss, no problem. Idan ya hitting stop loss ɗinmu, then we will take another trade. Haka trading yake. Ko da yaushe kakka ce kai ko da yaushe trading ɗin da kake so sai ya rinka baka kuɗi sosai sannan za ka rinka fita da kasuwa, sannan za ka rinka samu. A'a, you have to be patient. Ka zama patient, ya zama da cewa kana da patient. Out of 10 trade da za mu shiga, is hardly kaga cewa mun faɗi guda biyar ko kuma mun faɗi guda wato uku ko kuma mun faɗi guda wato uku. Yawanci faɗuwar mu baya wuce guda a cikin guda 10, bai fi guda uku ba mu faɗi, ko kuma guda biyu, ko kuma guda biyu. So idan kai wannan, insha Allahu you will be successful trader and you will be making profit out of market. Kawai dai strategy yawancin jama'a ba kwa iya gane musu. Once kai understanding strategy din, how to kai understanding risk management ɗinka, you will be successful trader, you will be making profit out of market. So it's very important. Ga duk waɗanda suke da ƙoƙari su shigo VIP ɗinmu, is still 20,000 naira. 20,000 naira ko da $50 ka zo, within one week insha Allah you recover your money with profit insha Allah. All abin da nake so shine ku samu time ɗin, ku samu kun baka. Yanzu nawa ne zaka fita kasuwa ka samu ₦7,000? Is hardly in ba kasuwancin ka ya kai ba, amma abin da kaɗan ɗugo ka samu $100, ka samu jalin ka, ka samu ka ringa yin abubuwan harkokin gaban ka da sauransu. Kada ka wuce 0.01, 0.02 $100. Kada ka wuce 0.02 $100, $50 0.01. Na faɗa muku, kada mutum ya zo yana da zuwa inbox ya ce shi ya sa 0.10 in the aim of yana so ya double ɗin account ɗin shi, then it will lose before ya ma je ma stop loss ɗin kai ka riga kai blowing ɗin account ɗinka. It won't happen like that. Abu baya iya faruwa haka. You have to protect your capital always so that you will have a long time profit making. Sai ga before you know, account ɗinka ka yi doubling ɗin shi, ka ƙara doubling ɗin shi, ka ƙara doubling ɗin shi da yardar Allah. So wannan shine bayanin da zan yi a gare ku. Ina fatan kun fahimce shi kuma ina fatan kun fahimci yadda tsarin yake. So insha Allah bidiyon namu a nan zai dakata. Ga duk waɗanda suke sababbin shigowa wannan YouTube channel tamu, su kada su manta su yi subscribing wannan YouTube channel, sannan su danna mana alamar likes. If you have any question, za ka yi kai contact ɗin ma wato below ana wato wannan message ɗin, we will be glad to answer you. Ko da yaushe dai ina sa phone number ɗina a saman screen ɗin nan domin ku gane, ku fahimci yadda ake trading ɗin, domin ku je ku mun magana in kuna da wani ƙorafi ko wannan abin insha Allah. Sannan abu na gaba da zan ƙara yin bayani akai, which is very important, shine VIP group ɗina yanzu zai zama fully active kamar yadda muka saba a baya. Sannan kuma wato free Telegram group ɗina zan rinka sa muku update akan kowane trade da muka shiga, either yayi hitting stop loss ko yayi hitting take profit, so that you fully understand yadda muke trading ɗin mu. So insha Allah nan zan dakata da wannan nake cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye.